To su shugabannin Najeriya kuɗin mu yana hannun su, yanzu su dawo da shi. Ko kai ba su bayar ba, shikenan ta ruwa ta sha. Kuɗin mu ne suka sace suke juyawa. Asibiti, sai mutum ya shugaban ƙasa shekara 8 bai samar da asibitin da za a duba shi a Najeriya ba, sai ya je can wani kemis ya mutu a Ingila ko a America ko a wani guri. Kuma sai a zo a ce ka yafe, in baka yafe ba kuma kai ne mai laifi. Ni da nake magana na yafe, amma ko ba za ka ce kowa ya yafe ba. Kuma yafe wadda na yi shine zaluncin da na sani, wanda ban sani ba kuma ban yafe ba. In dai an zalunce ni, in dai akwai haƙƙi, ban yafe ba. Da haka wannan fatawar illarta shine za ka sa shugabannin Najeriya su ci gaba da zaluntar talakawa. Wallahi dan ba kwa mu'amala da mutane ne sun san gidanku suna zuwa, wallahi wani sai kai kuka. Wallahi kullun ne sai an zo gidana, ba a karya ba, ba a ci na rana ba, ba a ci na dare ba, mutum biyu, mutum uku, mutum biyar. Wanda da kuma mutane suna iya yi, amma saboda zalunci shugabanni da rashin kirkinsu da rashin mutuncinsu. Kuma wallahi ba ku yi laifi ba in kun musu addu'a mummuna, ya halatta wallahi, ba wani laifi a ciki. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. A ƙarƙashin wannan, in addu'a ya kamata ku yi mutum ya mutu kuma sa gwargwadon zaluncin da ya muku, gwargwadon muguwar addu'ar da za ku yi masa. Mutane sun mai da mu kawai waɗansu bayi, kawai sai su sai rena mana hankali. Yau ga mutum yana PDP, sai ga kuma to me bambancin PDP da APC? Lokacin da aka zo ana mulkin APC a zamanin shugaban Muhammadu Buhari, mutum ɗaya ne ba ɗan PDP ba, shine Buhari a cikin gwamnati. Amma duk 'yan PDP ne da suka ɓata wa PDP suna, kawai sai suka canja, sai suka koma APC, kawai sai kuka bi su. Ina ka taɓa haka? Sai ga mutum ya fito ya ce duk wanda ya ƙara zaɓar jam'iyya kaza mahaukaci ne tuburan, daidai ke da ya cika kansa wuƙa. Kawai washe gari sai gan shi a jam'iyyar. To shi ko menene shi? Shi mai hankali ne ko shi mahaukaci ne tuburan? Malamai su ji tsoron Allah. Ba ita matsalar addini ba wata matsala wacce aka zo ka dinga mu ne muka sani, mu ne kaza, mu ne kaza. A'a, mu kalli gaskiya, mu ga al'umma gaskiya. Wallahi duk wanda ya je da haƙƙin mutane lahira. To waɗanda suke so su wannan maganar, na ji wanda daga cikin su ma wallahi tausayi ya bani. Sai ya kawo hadisai, hadisin Abdullahi dan Abbas da ke Muslim, cewa wai idan musulmi ya mutu, sai aka samu a cikin wanda suka aka samu mutum 40 wanda ba sa shirka suka yi masa sallah, wai Allah zai bayar da cetonsa. Wata riwayar mutum 100 Allah zai ba da cetonsa. Tambayar da za ka yi na farko, waye ya ce ma a cikin waɗanda suka yi mamaci sallar gawa akwai mutane 40 wanda ba sa shirka ko mutum 100? Waye gaya ma? Lalibe ne a cikin duhu. Abu na farko kenan. Baka da wani dalili za ka yanke ka ce ka ga mutane 40 ko 100 wanda ba sa shirka. Na Allah mun gane? Sannan abu na biyu, wannan yana magana ne akan haƙƙi tsakanin Allah da bawa. Yana magana akan haƙƙi tsakanin Allah da bawa. Amma tabbas Allah bai yafe haƙƙin wani. Shi sa zaga malamai da suka yi magana akan sharuɗan tuba, bayan annadamu alama fata, sai anniyatu Allah ya'uda ila dambin, sai wa an yatruka al-ma'siya. Sai suka ce idan wannan laifin tsakaninka ne kai da bawa, to sai ka biya shi haƙƙinsa ko ka nemi ya yafi ba. Na Allah mun gane? Shi sa za ga shi manzo Allah ma in ya zanto cewa kai ba mutumin kirki ba ne, baya ma sallah. Akwai hadisi da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, kai hadisin yana cikin Muwatta, yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i da Ibn Majah. Duk da Albani ya dan yi magana akan hadisi cewa an je yaƙin Khaibar, sai wani mutum ya rasu. Da aka zo za a mai sallah, sai ya ga ya a cikin kayan ganima ya saci waɗansu duwatsu na ado. Manzo Allah sallama ya ce ku dan uwanku sallah, ni ba zan mai sallah ba. Haka idan mun kalli hadisin Abu Qatada, in an yi rasuwa manzo Allah sallama sai ya yi tambaya, mutumin kirki ne, an mai yabo mai kyau ko an mai na banza?
In an mai na banza, manzon Allah baya mai sallah. Yanzu Allah, irin shugabannin Najeriya da babu abin da suka bi sai sata, wannan ya kamata ma wani mutumin kirki in sun mutu je musalla? Bai kamata ba. Mutumin kirki mai kusa da Allah, mai ibada, mai bin dokokin Allah, wallahi bai kamata a gan shi a wajen sallar su ba. Kun ji talakawa miliyan 200 zuwa miliyan 300 a cikin bala'i da musiba, kuma a samu wani malami wai zai kare waɗannan da shubuhohi. Kuma mutum zai bayani yanzu yana faɗar ai mun biya musu karatu. Ba tawazu ba komai. Mu ba malamai ba ne, almajirai ne, amma za mu faɗi bayanan da shi shine gaskiya ko mutane za su gane. Na daga cikin shubhar da suke kawowa shine shubhar qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wai Allah ce inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Masu kafa hujja da wannan ayar zan so su karanta wani littafi na tafsiri. Sunan tafsirin ɗaya da tafsirin Ibn Kathir. Sunan sa Tafsirul Qur'an al-Azim na Abu Hasan Ali ibn Muhammad ibn Abd Samad shekara 641 da ya zo kan wannan ayar sai ce idan Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, ya ce wannan mutlaq ne, ya ce wannan ayar mutlaka ce. Dole kuma idan ka sa nassi mutlaqi, dole ne sai an yi taqyidin sa da nassi wanda yake taqyidi. Ɗaya kenan. Ko malamin bai yi shi ba, ya ce wannan ayar an sake ta ne ba tare da yi mata kaidi da tuba ba. Ma'ana idan ka cuci wani ɗan adam sai ka tuba, idan ka tuba kuma sai ka biya shi haƙƙinsa. Da Allah mun gane wannan? To zai ke wanda suka kafa hujja da wannan ayar su karanta wancan tafsiri, mujalladi 2 ne. Sannan mu kalli wani hadisi da suke kafa hujja da shi, shine hadisin wani bawan Allah da ya kashe, hadisin Bukhari da Muslim, da ya kashe waɗansu, da ya kashe mutane 99, iya na Riyadus Salihin. Da ya kashe mutane 99 sai ya je gurin wani mai ibada zai tuba, sai ya ce ina, ai ba kai ba tuba, sai ya cike 100 da shi. Daga ƙarshe sai aka wani mai wani malami mai ibada masani ya je ya tambaye shi, ya ce ai zai tuba. Bawan Allah nan sai ya tuba. A cikin sharaɗin tuban da Allah ya sa masa shine ya bar garin su, garin sako ne, ya tafi wancan garin shine garin wato tauhidi da biyayya ga Allah. Ya tafi a hanya na wannan tuban, sai wannan bawan Allah Allah ya karɓi ransa. Da Allah ya karɓi ransa, sai mala'ikun rahama suka zo suka ce namu ne dan ya tuba. Sai mala'ikun azaba suka zo ce namu ne, bai taɓa aikin alkhairi ba. Sai Allah ya turo mala'ika a surar ɗan adam da ya musu hukunci. A wata riwaya aka ce Allah ne wa ƙasashen guda biyu wahayi, ke ƙasar alkhairi matso kusa da shi, ke ƙasar sharri nesa da shi. Da aka auna sai ga ya fi kusa da ƙasar alkhairi, sai aka tafi da shi. Amma ya tuba ko bai tuba ba? Ya tuba. Kuma Allah ya gaya mai da ya tuba ga abin da zai yi, ko Allah bai gaya masa ba? Da Allah ya gaya masa abin da zai yi, ya je yayi ko bai je yayi ba? To kai an ce in ka tuba sai ka biya. To ka biya ne? Za ka ce za a yafe? Ka biya? Sannan mu sani fa, hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, hadisin Bukhari da Muslim. Awwalu ma yuqda bainan nas bid-dima. Farkon abin da za a fara yin hukunci a tsakanin mutane shine jini. Jini ne. A hadisin Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan aka kashe mutum, zai janyo wanda ya kashe shi ya kawo shi gaban Allah, ya ce ya Ubangiji, tambayi wannan me yasa ya kashe ni. Muna gane ha? To sannan tambayar da za a yi shine, shi rai haƙƙin waye? Malamai suka ce rai haƙƙi ne na Allah, amma akwai haƙƙi na ɗan adam. Da haka idan mutum ya tuba, to Allah maɗaukin sarki ya yafe masa haƙƙinsa shi Allah, amma haƙƙin ɗan adam sai an zo an yi hukunci a ranar alkiyama, an yi kisasi. Haka malamai suka faɗa. Ka karanta littattafai da dama da suke magana akan wannan hadisi. Kaga kenan yanzu idan aka ce Mr. A ya kashe Mr. B, Mr. A sai ya tuba, to dama haƙƙi biyu ne, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin bawa. To da ya tuba, Allah ya yafe nasa haƙƙin. To sauran haƙƙin bawa shi kuma za a je a yi kisasi a ranar alkiyama.
Wannan bai saraya ba, bai saraya ba. To abun mamaki ma akwai hadisin da suke kafa hujja da shi. Hadisin in ka bi isnadinsa ko dai ya zama du'af din nasa shadid ne. Kai a isnadin Aisha ma hadda rawin kaddab, hadda mai ruwayar hadisi makareci. Hadisin ya zo ta hanya biyar. Ya zo ta hanyar wani Judan wanda da ƙarshe ana saɓani akan cewa sahabi ne ko ba sahabi ba ne, shi sa suka ce hadisin mursal. Kuma mursal kage yana cin anwa'ud da'if. To ya zo ta hanyar Jabir, ya zo ta hanyar Anas, ya zo ta hanyar Aisha, ya zo ta hanyar Abu Huraira. Ko dai ka same shi du'uf shadid ko kuma ka samu akwai rawi makaryaci ma a ciki. To wannan hadisin za a yi hujja da shi. Wai hadisin da yake cewa man i'tadara ila akhihi bi ma'dira falam yaqbalha kana lahu wato mithla khati'ati sahibi makasin aw kama qala alayhi salatu wasallam, cewa wai idan mutum mani tazara ila akhihi bi ma'diratin, duk wanda ya sai kai mutum laifi sai ka bashi uzuri, da aka baka uzurin falam yaqbalha sai ka ki karɓa. Muna gane? To wannan mutum wai yana da zunubi kamar zunubin dan cuwa-cuwa, mana yi wanda zai je ci dukiyar wani, dan garari ma ya ci dukiyar wani, ya ci dukiyar wani, wai shine irin zunubin sa. Kawai dan an ce dan an ka ba da uzuri ba a karɓa ba, kai ne kuma mai laifi. Allah wani addini za a samu wannan? Duk inda Allah ya ce ayyafiya ba fice aka dole sai ka yafi ba. In ka ga dama za ka rama, in ka ga dama kuma za ka yafe. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqiftum bi, sai ce wala in sabartum lawa khairul lisabir. Allah ya ce fa man itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Allah ya ce jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Wani gurin ya ce faman afa wa asla fa ajruhu ala Allah. Kaga wannan duk so ake ka yafe, in ka yafe shikenan, in baka yafe ba kuma za a baka hakkinka. To dan haka maganar cewa wai in baka yafe ba wai Allah zai yafe, ba wannan maganar, babu ita. Domin duka maganin wannan su ne hujjojinsu da ire-irensu. Wata hujjarsu da mun faɗa ba shine ai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wai Allah baya gafarta duk wanda ya mutu yana shirka da shi, amma yana gafarta duk wani abu koma bayan wannan, sai ka mai kaidi da cewa a cikin haƙƙin Ubangiji. Kayi zina, kayi luwaɗi, kayi kaza, kayi kaza, in ka tuba kafin ka mutu sai Allah ya yafe ma, ko kuma in ka mutu da wannan zunubin ba za ka je lahira a ce wuta za ka ba. Kana cikin mashi'a ta Ubangiji, in ya ga dama ya yafe ma, in ya ga dama me ya sa ka wuta. Kaga wannan a cikin haƙƙinsa ne. Na mun gane? A cikin haƙƙinsa ne. Abinda malamai suke faɗa wanda ya rikitar da masu irin wannan ra'ayin shine, malamai suka ce kai ne ka karɓi bashin wani, hadisin Bukhari, sai ka kasa biyansa. Ka karɓi kayansa a kasuwa ya narke ma, ka kasa biya. Ka ara abinci a gidan saboda gidanka babu, ka kasa biya, amma kana da zuciyar da kake so ka biya, amma har ka mutu baka biya ba. To wannan hadisi na cewa man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha addallahu anhu, to a nan hadisin yake aiki. Ka karɓa ta hanyar halali da shari'a ta da ita, amma ka kasa biya. To malamai suka ce Allah zai biya ma, ko dai ya biya ma ta hanyar ya baka yalwa a duniya ka biya tunda kana da zuciyar, ko kuma an ka je lahira baka samu wa Allah sai ya biya ma, amma ba kwata kai ba. Yandan Allah ya ce haka za a Bello Turji, duk zaluncin da Bello Turji ya kawai ya je lahira a ce mai an yafi mai, bai tuba bai mayar da haƙƙi ba. Duk shugabannin Najeriya da suka jefa talaka a cikin musiba, ba sa iya ci, ba sa iya sha, kawai suna zuwa lahira shikenan ruwa ta sha. A dan uwa, mizani za a sa. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce ba ran da za a zalunta. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Haƙƙi ko ya yake, in ya kai ƙwayar komayya sai an zo da shi a wannan ranar. Kuma da ka zo kace an yafe kisa, ana ma Allah ya faɗa Qur'ani wannan. Ya ce walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa afaman Yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya ce zai yafe mai shirka da mai kisan kai da mai zina, zai yafe musu, amma mai illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahim. Da haka abin da malamai suka ce, zan rufe da shi. Ka karanta tafsirul Qur'anil Karim na Muhammad Salih Al-Uthaymin, ka karanta wannan tafsirin, ka karanta tafsiri na Ibn Kathir, ka karanta Fathul Qadir, ka karanta da yawa daga cikin tafsirai. Abinda malamai suke cewa, kayi ayyuka na ba daidai ba, kayi ayyuka na ba daidai ba, ila ka ci kuɗin wannan, ila ka zalunci wannan, daga baya sai ka ji wa'azi, sai ka tuba. Da ka tuba, let's say Malam Umar yana da 50,000 a wajenka, ka zalunce shi, kuma kana sane ka san zalunci ne, amma saboda shaidan ya fi ƙarfin ka kai wannan zaluncin. To na farko sai ka tuba, sannan bayan wannan tuban sai ka je ka ɗauki 50,000 ɗin Malam Umar ka bashi. Ga tuba ga biyan 50,000. To baka da 50,000, sai ka je gurin Malam Umar ya yafe ma. Baka je yafe ma ba, kana ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙarin ka samu ka bashi da wannan imanin naka da wannan tuban. To sai kuma ka koma ga Allah. To shine irin su Ibn Taymiyyah suke cewa mai yiwuwa Allah na iya biya ma, amma da sharaɗin tun kana duniya ka tuba, ka yi ta ƙoƙarin ka samu kuɗinsa ka biya shi, baka samu ba har ka mutu. To su shugabannin Najeriya kuɗin mu yana hannunsa, yanzu su dawo da shi. Ko kai ba su bayar ba shikenan ta ruwa ta sha. Kuɗin mu ne suka sace suke juyawa. Asibiti sai mutum ya shugaban ƙasa shekara 8 bai samar da asibitin da za a duba shi a Najeriya ba, sai ya je can wani kemis ya mutu a Ingila ko a America ko a wani guri. Kuma sai a zo a ce ka yafe, in baka yafe ba kuma kai ne mai laifi. Ni da nake magana na yafe, amma ko ba za ka ce kowa ya yafe ba. Kuma yafe wadda na yi shi ne zaluncin da na sani, wanda ban sani ba kuma ban yafe ba. In dai an zalunce ni, in dai akwai haƙƙi, ban yafe ba. Da haka wannan fatawar illarta shine za ka sa shugabannin Najeriya su ci gaba da zaluntar talakawa. Wallahi dan ba kwa mu'amala da mutane ne sun san gidanku suna zuwa, wallahi wani sai kai kuka. Wallahi kullun ne sai an zo gidana ba a karya ba, ba a ci na rana ba, ba a ci na dare ba, mutum biyu, mutum uku, mutum biyar. Wanda da kuma mutane suna iya yi, amma saboda zalunci shugabanni da rashin kirkinsu da rashin mutuncinsu, kuma wallahi ba ku yi laifi ba in kun musu addu'a mummuna, ya halatta wallahi, ba wani laifi a ciki. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. A ƙarƙashin wannan, in addu'a ya kamata ku yi mutum ya mutu kuma sa, gwargwadon zaluncin da ya muku, gwargwadon muguwar addu'ar da za ku yi masa. Mutane sun mai da mu kawai waɗansu bayi, kawai sai su rena mana hankali. Yau ga mutum yana PDP sai ga kuma, to me bambancin PDP da APC? Lokacin da aka zo ana mulkin APC a zamanin shugaban Muhammadu Buhari, mutum ɗaya ne ba ɗan PDP ba, shine Buhari a cikin gwamnati. Amma duk yan PDP ne da suka ɓata wa PDP suna, kawai sai suka canja, sai suka koma APC, kawai sai kuka bi su. Ina ka taɓa haka? Sai ga mutum ya fito ya ce duk wanda ya ƙara zaɓar jam'iyya kaza mahaukaci ne tuburan, daidai ke da ya cika kan sauka, kawai washe gari sai gan shi a jam'iyyar. Ya shigo mene ne shi? Shi mai hankali ne? Ko shi mahaukaci ne tuburan? Malamai su ji tsoron Allah. Ba ita matsalar addini ba wata matsala wacce aka zo ka dinga mu ne muka sani, mu ne kaza, mu ne kaza. A'a, mu kalli gaskiya, mu ga al'umma gaskiya. Wallahi duk wanda ya je da haƙƙin mutane lahira, wallahi sai an mayar da wannan haƙƙi, kuma za a biya ne da lada ko kuma da zunubi. Inda Allah zai yafe, na riga na yi bayanin sa, haka ne ko? Allah ta'ala ya shirya da mu.